Mu na yau, insha Allah, za mu yi muku bayani akan wata hanya wacce in dai ka jajirce ka yi aiki sosai, a duk watan duniya za ka iya samun kuɗin da ya kai akalla sama da ₦50,000. Saboda wannan hanya ce wacce za ta matuƙar taimaka maka sosai sosai in dai ka dage sosai, ka tsaya ka yi aiki sosai sosai. Insha Allah a wata, ko kuma in ce a kowane ƙarshen wata, za ka iya samun kuɗin da ya kai ₦50,000 ko ya haura. Saboda haka yanzu a wannan bidiyo za mu yi muku cikakken bayanin hanyar da za ka bi. Da fara, abin da za mu nuna muku shine yadda za ka yi rijista. Da fara, za mu saka muku link na wannan application a cikin description na wannan bidiyon. Saboda haka za ka shiga description na wannan bidiyo, kai clicking a wannan link din na application, za su kai ka Play Store ko kuma za su kai ka cikin Opera, ya shiga, ya danganta da inda kake so ka je ka yi download na application ɗinka. Za su baka zaɓi inda in ka je ka za ka iya download na wannan application, wanda mu link ɗin da zamu baku link ne wanda ya shafi Play Store. Kawai za ku je Play Store, ku je ku yi download na wannan application ɗin. Gashi nan, sunansa Bilji Coin. Kawai za ka zo kai clicking. Idan ka zo kai clicking a kansa, bayan ya gama installing ɗinsa, kawai in kai clicking a kansa zai buɗe maka wannan fuskar. Ma'ana dai wannan ita ce fuska ta farko da zai buɗe maka. Saboda haka wannan akwatin ta farko, abin da ake bukata shine ka shiga cikinta, ka je ka zaɓo code na ƙasar ka. Abin da ake nufi da code na ƙasa, kawai idan ka shiga za ta watso maka sunayen ƙasashe kamar yadda kake gani. Gashi nan an watso maka sunayen ƙasashe. Kawai za ka zo ka zaɓi ƙasar ka, inda kawai za ka yi searching, ka je ka ɗan yi searching, kai scrolling zuwa ƙasa. Idan ka tafi kamar yadda kake gani, kana scrolling zai kai kan layin alphabet na sunan ƙasar ka. Misali kamar mu yanzu kaga muna Najeriya, saboda haka za mu nemo inda N take. Kamar yadda kake gani, kawai ga Najeriya. Kawai za mu zo mu clicking a inda aka rubuta wannan Najeriya din, kawai za ta ba mu code na ƙasar mu kamar yadda kuke gani. Nan ma gashi nan an saka. Kawai za ka zo ka saka lambar ka a nan, saboda ka samo code baka buƙatar saka wani zero, saboda ka riga da ka mallaki code na wayar ka, ai okay, na jihar ka, ko kuma in ce na ƙasar ka. Gashi nan code din ƙasar ka kamar yadda kake gani. To misali idan lambar ka 070 ce ko 080, to baka buƙatar ka saka zero. Saboda haka kawai zaka clicking akan 7 7, za ta bayyana, sai ka zo ka rubuta lambar ka kamar yadda kake gani. Kawai zaka rubuta lambar ka. Bayan ka gama rubuta lambar ka, kawai zaka rubuta password ɗinka a nan kamar yadda kake gani. Ma'ana idan ka saka lambar ka complete, ya zama na cewa lambar ka ta fito, to abu na gaba da kake bukata shine zaka zo ka saka password ɗinka. Zaka zaɓi password ɗin da kake so ka saka, kawai sai ka sa a nan. Saboda haka abin da ake bukata ya zama da cewa ka saka strong password, ma'ana password mai karfi sosai sosai wanda ba wanda zai iya hacking ɗinka. Saboda haka ka zaɓi password mai kyau ka zo ka saka. Bayan ka saka password ɗinka, abu na gaba da zaka yi, zaka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta register. Saboda kai sabon yi ne, dole a wannan gurin da aka rubuta register a nan zaka zo kai clicking, wanda idan kai clicking zai bude maka wannan fuska kamar yadda kake gani. To a wannan fuskar, abin da ake bukata bayan ka clicking a wannan gurin da aka rubuta register shine kawai zaka zo ka sake verifying na number ka, ka tabbatar musu da cewa eh, wannan lambar dai taka ce wacce ka saka. Saboda haka zaka zo ka zaɓi code na ƙasar ka, ma'ana Najeriya. Misali kasancewar mu muna Najeriya, yanzu zamu clicking a wannan gurin da aka rubuta Najeriya, za su ba mu code kamar yadda muka yi a baya. Nan ma za mu zo mu maimaita lambar mu, nan ma za mu zo mu maimaita saka lambar, ma'ana lambar da muka saka a baya sai mu zo mu daɗa saka ta a nan saboda su tabbatar da cewar eh, wannan ita ce lambar da muka yi amfani da ita. Bayan ka gama saka lambar ka complete, abu na gaba da zaka yi, sai ka zo ka clicking a wannan gurin da aka rubuta submit, inda kana yin clicking a wannan gurin da aka rubuta submit za su baka wannan fuskar. To a wannan fuskar, abu na gaba da ake bukata ka yi shine ana so ka rubuta first name ɗinka, ma'ana sunanka na farko. Haka zalika ka rubuta last name, ma'ana sunanka na biyu. Idan kana da suna guda uku, ma'ana suna, misali yanzu sunanka a ce guda uku ne, wane wane wane, ma'ana sunanka da sunan babanka da sunan kakanka kake haɗawa ka yi amfani da shi, to anan zaka zo kawai ka saka iya sunanka, anan sai ka saka sauran sunayen guda biyu. Bayan ka gama, sai ka zo nan username ɗinka. Abin da ake bukata a matsayin username shine kamar inkiya ɗinka. Kawai idan ka saka inkiya ɗinka, ma'ana sunanka da kake amfani da shi a matsayin inkiya wanda mutanenka suka san ka da shi, ko kuma dai wannan suna ne zaka iya amfani da shi. Zaka iya kirkiro sabon suna ma, amma dai ka tabbatar ka saka sunan da ba za ka manta da shi ba, saboda ana buƙatar wannan sunan ko yayin verify ne zamana cewa ka san shi, saboda nan gaba za su iya tambayar menene username ɗinka, ko da a ce ka manta wani password ɗinka ko wani abu makamancin haka. To kaga idan zamana cewa ka saka sunan da zaka manta, zaka iya mantawa ka zo ka samu matsala. Bayan ka gama, sai ka zo ka saka password ɗinka. A nan ma sai ka zo ka saka confirm password, ma'ana irin wannan password ɗin da yake nan gurin shi zaka daɗa maimaita a nan don su tabbatar da cewar eh, ka saka password ɗinka daidai. Bayan ka gama saka duka bayananka, kawai zaka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta register, wanda hakan yana nufin cewar ka yi register. Saboda haka idan kai clicking a wannan gurin da aka rubuta register, bayan ka clicking a wannan gurin da aka rubuta register, za ta ɗanyi searching na wani lokaci, kawai zai watso maka wannan akwatin kamar yadda kake gani. Abin da ake bukata a nan shine za ka saka referral code ɗinka. Abin da ake nufi da referral code shine sunan wanda ya gayyato ka, ma'ana username na wanda ya gayyato ka. Saboda haka kai ma wancan username ɗin da ka saka a baya shine zai zama na kamar referral name ɗinka. Duk wanda ka gayyata sai ka tura masa wannan, ka ce idan ya zo yin rijista a watso masa wannan wurin kamar yadda kake gani, to sai ya zo ya saka username ɗinka. To abin da zaka saka a nan Shine kawai zaka rubuta Annur KYT kamar yadda kuke gani, gashi nan a rubuce, an rubuta Annur KYT. Haka zalika a cikin description ma a ƙasan wannan link ɗin zaka ga mun rubuta shi. To abin dai da muke buƙata shine ka kula da kyau, saboda mun rubuta sunan ne da wani yanayi daban, saboda zaka iya zuwa ka saka ba daidai ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan an rubuta ANNOUR sai KYT a gaba. To kamar yadda kuke gani, wannan shine sunan da zaka yi amfani da shi, wanda shine sunan da yake daidai, saboda idan baka rubuta daidai haka ba zai zamana cewa sun sa maka fail, ma'ana ya zamana cewa dai kawai za su nuna maka cewa wannan sunan ba daidai ba ne, saboda tayo babu wani sunan da yake ko matching ko kuma ya zo ɗaya da nawa, saboda da a ce akwai, za su ce akwai wanda yake amfani da wannan username ɗin. Saboda haka idan baka sa daidai ba, za su saka maka cewar kayi fail saboda baka saka daidai ba. Saboda haka ka kula sosai. Kamar yadda kake gani, gashi na an rubuta Annur KYT, amma kuma kamar yadda kake gani ɗin nan a rubuce, to shine kawai yanda yake daidai. Idan ka saka ba haka ba, gaskiya za su ce maka fail. Bayan ka saka, kawai sai ka danna wannan gurin da aka rubuta submit. Zaka iya ganin an rubuta submit, zaka iya gani an rubuta done, zaka iya ganin an rubuta next. To ya danganta da yanayin wayar da suke amfani da ita wannan application din, wanda hakan yana nuna cewa shikenan ka gama yin rijista ɗinka. To kamar yadda kake gani, zai buɗe maka wannan fuskar, wanda ita ce fuskar da zaka yi amfani da ita wajen yin mining na wannan coin. Kamar yadda kake gani, gashi nan, zaka danna wannan alamar sai ka janyo ta, wanda idan ka janyo ta zaka ga sun baka coins guda ɗaya. Da fari zaka ga sun baka guda 15. Idan ka janyo zaka ga sun baka guda ɗaya. Ma'ana wannan coins ɗin duk wata ana yin mining ɗinsa. Ok, duk bayan awa ɗaya ana yin mining ɗin guda ɗaya. Saboda abin da ya kamata mu fara yi shine za mu yi muku bayani akan shi wannan coin. Wannan coin mai suna Bilji Coin, abin da ake yi shi kawai ba wai mining za ka je ka sayar ba, a'a, mining za ka tara shi ka zo ka sayar wa masu waɗanda suke da kamfanin shi wannan Bilji Coin din, saboda yanzu suna mining ɗinsa ne zuwa lokacin da za su fara sai da shi. Saboda haka za ka iya ka saya ko kuma za ka iya ka yi mining. To abin da muke so ka gane a nan shine yaya za ka yi mining ɗinsa. Mining dai kowanne bayan awa ɗaya za ka yi mining ɗin guda ɗaya, wanda awa 24 kaga za ka yi mining ɗin guda 24. To wannan ba ita ce hanyar da za ka bi wajen samun wannan coin ɗin ba. Akwai hanyoyi da dama da za ka bi, tunda misali kamar yadda kake gani, idan ka gayyato mutum ɗaya, akwai referral da suka bayar, referral chance. Idan ka gayyato mutum ɗaya za su baka guda 5, in ka gayyato mutum biyu za su baka guda 10, in ka gayyato mutum 20 za su baka guda 100. To kaga kenan zaka iya amfani da referral code ɗinka wajen samu da yawa, ma'ana ka je ka dinga samun abokanka kana tura musu wannan abu ko kuma kana yi musu rijista, wanda duk mutum ɗaya za su baka guda 5. To kaga a rana zaka iya samun guda 100 ko sama da haka ta wannan hanya. Sai hanya ta gaba, duk wanda ya rijista a ƙarƙashin ka, duk lokacin da ya mining ɗin guda ɗaya ko duk lokacin da ya mining, ma'ana idan ya zama da cewa kullum dai in dai zai yi mining a cikin wannan application, to kai ma za a baka guda ɗaya. Kaga kenan idan akwai mutum 100 a ƙarƙashin ka, to wannan mutum 100 ɗin idan suka yi mining, to zai zama da cewa an baka guda 100. To kaga a kullum zaka iya samun guda 100 ko 200 ko sama da haka, wanda idan ka tara ya kai guda 5,000, zaka sayar musu akan kuɗi mai yawa, wanda daga baya zaka zo ka yi mamaki. Wanda idan a cikin wata ɗayan ka tara wanda ya kai guda 5,000, to zaka samu kuɗin da ya wuce ma adadin kuɗin da muka faɗa maka na cewa zaka samu 50,000 ko sama da haka a wata, domin zaka samu kuɗi sosai sosai cikin wannan application ta hanyar mining ɗin wannan coin ɗin mai suna Bilji Coin. To yanzu ya zaka ka sayar musu da wannan coin ɗin? To yadda zaka ka sayar musu da wannan coin ɗin, kamar yadda kake gani, ni yanzu gashi nan nayi referral ɗin mutum biyu ne kacal. Yanzu mutum biyu ne a ƙarƙashi na kawai suka yi rijista na wannan application ɗin mai suna Bilji Coin. To kaga mutum biyun da suka yi, gashi an bani guda 10, wanda hakan yana gwada cewa za a baka guda 5 duk mutum ɗaya idan ya rijista. To wannan abin da kuka ga nayi shine abin da ko da yaushe kawai zaka zo ka yi a cikin wannan application. Ma'ana duk bayan awa ɗaya, gashi nan mintuna sun fara, gashi nan an rubuta mine in, gashi nan adadin mintunan suna raguwa, suna countdown. To abin da zaka yi ka gayyato mutane shine zaka yi copy na wannan, gashi nan an rubuta copy, kawai sai kai clicking a kansa. Inda kana yin clicking, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga an rubuta refer code copied. To kawai zaka je ka nemi mutane, wasu abokanka, ka tura musu link na wannan application din su yi downloading ɗinsa, su je su yi register, wanda a ƙarƙashin ka kawai zaka dinga samu. Ma'ana kullum in akwai mutum 100 a ƙarƙashin ka, to zaka dinga samun guda 100. Haka zalika idan akwai mutane 100 wanda suka yi register a ƙarƙashin ka, kaga kenan zaka samu biyar biyar sau 100, wanda in kai lissafi zaka ga suna da yawa. To yanzu ga farashin sa duk guda ɗaya. Saboda haka duk adadin yadda ka tara, idan ka tashi sayarwa, kawai ga wannan gurin da aka rubuta sell account. Amma gaskiya ba sa saya har sai ya kai guda 5,000. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun rubuta USA.
5000 USA 5000 BILG coin account price. Ma'ana idan kai dan America ne, kana rayuwa ne a America, ma'ana location ɗinka America ne, inda ka tara guda 5,000 zaka sayar shi akan dala 600, wanda dala 600 ka san kuɗi ne mai yawa sosai sosai, domin duk dala ɗaya tana zuwa akan naira 500 ko sama da haka, wanda idan kai ɗan America ne kenan. To amma idan kai ɗan nan ne, ya za a yi ka sayar? Kawai dai idan kana so ka sayar da account ɗinka, abu mai sauƙi da zaka yi shine kawai zaka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta sell account, ko kuma ka zo ka wannan yar alamar guda uku kamar yadda kake gani, sai kai clicking akan ta. Inda kana yin clicking, idan ka iyo ƙasa, gashi nan shi ma nan gurin da aka rubuta sell account. To kasancewar ba mu tara adadin yadda za mu sayar ba, kawai za mu bar shi. Saboda haka idan ka zo ka kawai nan gurin, ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta sell account, za su kai ka gurin da zaka cike account ɗinka da komai da komai. In kana da PayPal account ko wasu dai account da wanda kake amfani da su a ɓangaren networking, ko kuma account ɗinka na banki, kawai zaka clicking, ma'ana zaka cike, zai zama da cewa ka cike bayananka, wanda idan baka da account na dala, kawai zaka cike bayananka, za su turo maka daga can inda suke, za su turo maka kawai a zo a maka depositing account ɗinka, a mayar ma da shi zuwa kuɗin ƙasar ka. Kasancewar dala tana shiga ko ina a duniya, za a iya turo ta zuwa account ɗin naka ma, wanda kawai idan ka sayar musu, su kuma za su turo maka, sannan za su mallaki wannan coin ɗin naka da kai mining. Abin da suke buƙata kawai shine ka zama ma'aikacin su wanda zaka dinga mining, zaka ke taya su mining na wannan coin ɗin, saboda suna so su tara ku, kuma su ma mining yanzu suke yi. Saboda haka kawai idan ka taya su mining ka tara da yawa, zaka je ka sayar musu, wanda nan gaba za su zo su kawai su sashi ya zamana yayi tsada sosai sosai, wanda idan ka tara da yawa kawai zaka sayar musu. Idan ka sayar musu kuma za su biya ka kuɗin ka ba ɓata lokaci. Saboda haka kaga wannan hanya ce da zaka iya yin amfani da ita wajen samun kuɗaɗe sosai sosai a cikin wannan application, wanda inda ka tsaya ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari sosai wajen kirkirar, ko kuma in ce wajen mining na wannan application. Saboda abin da yake damun mutanen mu shine akwai mutanen mu da yawa waɗanda suna so su yi irin wannan harkokin na hanyoyin samun kuɗi, amma kuma ba sa so su sha wahala. Su kuma irin waɗannan hanyoyin, in dai kana so kai nasara, to akwai buƙatar a ce ka yi ƙoƙari sosai, ka buɗe wuta sosai wajen ganin kana yin menene waɗannan abubuwan ne, ta ya za ka yi ka samu waɗannan abubuwan, ko kuma in ce ta ya za ka samu irin waɗannan coins ɗin, ko kuma wasu hanyoyi za ka dinga bi kana samu. Idan aka ce coins na mining ne, ma'ana idan aka ce coins kawai an kawo shi ana so a yi mining ne a tara shi, to ƙoƙarin da za ka yi shine ka buɗe wannan application ɗin, ka je ka yi register. Mining ɗin nan ba wai ko da yaushe za ka ke yin sa ba, sai lokaci ya cika. Wani zaka ga 24 hours ne, wani zaka ga 1 hour ne, wani 4 hour, ya danganta dai da irin wanda kake yi. To kaga idan ka yi haƙuri na wannan, misali duk bayan awa 4 ko bayan awa 1 ko bayan awa 24 ka zo ka yi clicking, mai abun wahala ana? Abu na gaba shine kawai gayyato mutane. Ya za ka ga gayyato mutane? Hanya ce mai sauƙi. Kawai za ka ƙirƙiri wani abu ne wanda za ka ke gudanarwa, imma a Facebook, imma a social media ne, kuma wani iri ne kake amfani da shi, ko a group na WhatsApp ko wane ne, ka ƙirƙiri abu da ya zama na cewa ka ɗan kashe kuɗi ko ma yaya ne, ko da bai kai ya kawo ba, ta hanyar tallata wannan abu. Ya zama na cewa ka yi ƙoƙari ka tallata wannan abu naka, wanda mutane da yawa suna rena hanyoyin talla. Hanyar talla kuma ita ce hanyar da take matuƙar taimakawa wajen kawo mutum mabiya, wanda zai ke samun wasu hanyoyi na samun kuɗi ta hanyar waɗannan mabiyan. Saboda duk mabiyin da ya biyo ka dangane da wani abu naka da ka tallata, to it means yana son wannan abun. Saboda haka duk lokacin da ka kawo, kawai zai yi wannan abu. To kaga idan ya zama na cewa ka tara mabiya sosai sosai waɗanda za su ke yin irin waɗannan abubuwa, to kaga hanya ce mai sauƙi da za ta taimaka maka wajen yin irin waɗannan abubuwa. Misali yanzu mu muna da mabiya, mun zo mun yi bidiyo akan yadda za ka yi wannan abu, kai ma ka je ka yi ƙoƙari ka yi mabiyanka ka sa musu. To mu yanzu da muka gayyato ka, ka zo ka yi rijista, kaga za mu samu wani abu a ƙarƙashin mu da kai rijista, zai zama da cewa mun samu wani abu ta silar ka. To kuma ba kai kaɗai ba ne, kuna da yawa. Kaga ta silar ku za mu iya samun wasu abubuwa. Haka zalika waɗanda suka yi rijista a ƙarƙashin ka, idan wannan abun yana taɓa waɗanda suka yi rijista a ƙarƙashin waɗanda suka yi rijista a ƙarƙashin ka, to kaga hakan zai matuƙar taimaka mana mu ma. Bayan ka yi rijista mun ƙaru, waɗanda suka yi rijista ta ƙarƙashin ka ma su ma za mu ƙaru da su. To wannan kawai shi irin waɗannan harkar na waɗannan coins da wane ne, abin da ake buƙata shine ka tara mabiya waɗanda idan ka kawo musu abu za su yi rijista a ƙarƙashin ka, ma'ana su za su samu, kai za ka samu, za su amfana da kai, kai ma za ka amfana da su. Domin irin wannan harkar ta networking, kawai in dai ka samu mabiya, kawai an wuce insha Allah. Saboda haka kawai mutum ya yi ƙoƙari, saboda wannan hanyar hanya ce ta gaske wanda in dai ka yi, mutane da yawa sun yi. Akwai abokan mu da yawa waɗanda suka yi suka sayar kuma kuɗin su ya zo. Kamar yadda muka faɗa muku a wannan channel, insha Allah za mu dinga kawo abubuwa ne waɗanda muka yi bincike a kansu, muka tabbatar da cewar suna yi. Duk abin da kaga mun yi ba mu yi bincike a kansa ba, ko kuma in ce duk abin da kaga mun kawo ba tare da mun yi bincike a kansa ba, to kawai turo mana aka yi aka ce wannan abin yana yi. Mu kuma kasancewar mun yadda da mutum, kawai muka ɗauka muka yi bidiyo a kansa. Amma in dai abu ne wanda mu za mu nemo shi, to insha Allah za mu yi bincike sosai sosai a kansa, saboda mu tabbatar da cewar wannan abu yana yi sosai sosai kafin mu kawo muku. Saboda haka wannan coin na Bitcoin, na Bilgi coin, Bilgi coin gaskiya coin ne mai matuƙar abin nan sosai, wanda ake tunanin nan gaba zai yi daraja sosai, zai kawo kuɗi sosai sosai. Saboda haka su ma masu kamfanin suka baka damar ka yi mining. In ka tara, ba sai ka je kana shan wahalar ka kai shi can, ka kai shi can, Yawo da shi wajen sayarwa ba, kawai ka sayar musu account din gaba ɗaya su biya ka kuɗin ka, wanda in ka sayar musu account din, kawai za su cire wannan coin din su bar wannan account din. Ya zama na cewa dai kawai sun mallaki wannan account din, ba su ba da damar a yi withdraw ko wani abu makamancin haka ba. Kawai sun ba da dama ne idan ka tara da yawa kawai ka je ka sayar musu. Saboda haka hanyoyi da za ka yi amfani da su su ne waɗannan waɗanda muka faɗa muku. Na farko, gayyato mutane, domin duk mutum ɗaya idan ka gayyato za a baka guda 5. Idan ka gayyato mutum 10 za a baka guda 50. Kaga kenan ka gayyato mutum 20 kana da guda 100. Haka zalika in ka gayyato mutane da yawa za ka samu da yawa. Kuma duk wanda ya rijista a ƙarshen ka, duk lokacin da ya zo ya yi mining, ya zama cewa yana mining na wannan coin din, za a dinga baka guda ɗaya daga gare shi. Saboda haka idan ka tara mutane 100, kaga bayan wanda kai mining, bayan waɗanda ka gayyato, kullum za ka dinga samun akalla guda 100. Saboda haka kaga wannan hanya ce wacce ba za ka sha wahala sosai wajen nemo adadin yadda kake bukata ba. Kuma inda ya kai guda 5,000, insha Allah kawai za ka sayar musu su biya ka kuɗin ka. To saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.